نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yan uwa musulmai, kamar yadda muka saba zama wannan masallaci na al-Imam Malik ibn Anas rahimahullah, wanda yake wannan unguwa ta Konkomawa da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke jamhuriyar Niger, domin gabatar da karatun littafin Umdatul Ahkam min kalami Sayyid al-Anam, wallafar babban malami al-Imam al-Hafiz Abu Muhammad Abdul Ghani ibn Abdul Wahid al-Maqdisi rahimahullah, wanda wannan shine darasinmu na 117 insha Allah ta'ala. Idan ba manta ba, muna cikin Kitabul Hajji. Mun shiga a babin da malama take da babu tamattu', babin da yake bayani kan tamattu'i. Mun karanta hadisi na farko a cikin babin, wanda shine hadisin Abu Jamra. Za mu tashi akan hadisin Abdullahi ibn Umar radiyallahu anhuma. Malai ce, an Abdullahi ibn Umar radiyallahu anhuma annahu qala, ce: تمتع رسول الله صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع بالحج إلى العمرة وأهدى، فساق معه الهدي من ذي الحليفة، وبدأ رسول الله صلى الله عليه وسلم وأهل بالعمرة ثم أهل بالحج، فتمتع الناس مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فأهل بالعمرة إلى الحج، وكان من الناس من أهدى فساق الهدي من ذي الحليفة، ومنهم من لم يهدي. فلما قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم مكة قال للناس: من كان منكم أهدى فإنه لا يحل من شيء حرم منه حتى يقضي حجه، ومن لم يكن أهدى فليطف بالبيت وبالصفا والمروة وليقصر وليحلل، ثم ليهل بالحج وليهدي، فمن لم يجد هديا فليصم 3 أيام في الحج و7 إذا رجع إلى أهله. فطاف رسول الله صلى الله عليه وسلم حين قدم مكة واستلم الركن أول شيء، ثم خب 3 أطواف من السبع ومشى أربعا، وركع حين قضى طوافه بالبيت عند المقام ركعتين، ثم انصرف فأتى الصفا وطاف بالصفا والمروة 7 أطواف، ثم لم يحلل من شيء حرم منه حتى قضى حجه، ونحر هديه يوم النحر، وأفاض فطاف بالبيت، ثم حل من كل شيء حرم منه، وفعل مثل ما فعل رسول الله صلى الله عليه وسلم من أهدى وساق الهدي من الناس. Wannan hadisi na Abdullahi bin Umar yana bayanin hajjin Annabi sallallahu alaihi wasallama da su da sahabbai. Malai ce, an Abdullahi ibn Umar radiyallahu anhuma, an karbo daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara mishi yadda su da mahaifin shi, annahu qala, Abdullahi dan Umar ya ce: tamatta'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi tamattu'i. Anan kalmar tamattu'i ba tana nuhin wancan tamattu'i da muka yi bayani a baya ba, wanda yake nuhin ɗaya daga cikin nau'ukan aikin hajji guda uku, wanda shine mutum ya yi umara sannan ya warware bayan ya yi da umarar, sannan daga baya ya ɗauki aikin hajji. Na ana nuhin at-tamattu'ul lughawi, tamattu'i na lugha, wanda qirani ana ce mai tamattu'i a yaren Larabci. Mun fahimci wannan ai. To wannan kenan yana nuhin Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi qirani. Ai yanzu idan mun ce tamattu'i ko qirani ba sai mun tsaya dogon bayani ba.
Tunda dama mun riga mun yi bayani me ake nufi da su. To nan dai tamattu'in da yake nufi, ma'ana annabi ya yi aikin hajji irin na qiran sallallahu alaihi wasallam fi hajjatil wada', a cikin hajjatul wada', wanda hajjatul wada' wata shekara aka yi ta? Shekara ta 10. Bil umrati ila al hajji, manzo Allah ya tamattu'i na umara zuwa hajji, ma'ana ya goya aikin umara da aikin hajji a tare, wanda bai warware ihrami tsakanin umarar da aikin hajji ba. Wa ahda, kuma ya kori hadaya, ma'ana ya je da hadayar shi. Fasaqa ma'ahu al-hadiya min dhil hulaifa, sai ya zama to annabi sallallahu alaihi wasallama ya kora hadayar shi daga dhul hulaifa. Dhul hulaifa wanda shine ake kira Abyar Ali, wanda wuri ne wanda yake mai albarka, kamar yadda hadisa annabi sallallahu alaihi wasallam suka tabbatar a cikin Bukhari, a hadisi Abdullahi Ibn Umar da kuma waɗansu daga cikin sahabbai. Wa ba da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara wa ahalla bil umra, ya daga murya da umara, thumma sa'annan bil hajji, da aikin hajji, ma'ana dai ya hada su, ya hada aikin hajji da umara. Fatamatta'a an-nasu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, mutane suka yi tamattu'i tare da annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa ahalla bil umrati ila al hajji, suka daga murya da umara zuwa aikin hajji. Fakana minan nasi man ahda, daga cikin mutane akwai waɗanda sun kori hadaya. Mun fahimta, sun koro hadayarsu tare da annabi sallallahu alaihi wasallama. Fasaqa alhadiya min al-hulaifa ko min dhil hulaifa, sai suka koro hadayarsu daga dhul hulaifa. Wa minhum man lam yahdi, daga cikinsu akwai man lam yuhdi, wanda bai koro hadayar shi ba, wanda bai koro hadayar shi ba. Ma'anar wannan magana, lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya hito za ya je aikin hajji, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki aikin hajjin da ake kira qirani, goya umara da aikin hajji ba tare da warwarewa ba tsakanin umarar da aikin hajji. Kuma ya zamanto annabi sallallahu alaihi wasallama ya koro hadaya tun daga Zulhulaifa. Daga cikin sahabbai akwai waɗanda su ma irin abin da annabi ya ɗauka na niyyar aikin hajji irin shi suka ɗauka, ma'ana suka ɗauki kirani. Saura daga cikinsu ya zamanto sun koro hadayarsu. Waɗansu kuma sun ɗauki niyyar aikin hajji tare da annabi sallallahu alaihi wasallama amma ba su koro hadaya ba. An fahimci wannan. Falamma qadima rasulullahi sallallahu alaihi wasallama makkata, lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo garin Makka, qala linnasi, sai ya ce ma mutane. Su wane ne annasu ana? As-sahaba. Kaga amun urida bihi al-khas, an ce mutane amma na nuna keɓantattu daga cikin su wanda su ne sahabbai. Qala linnasi, annabi ya ce mutane sallallahu alaihi wasallama, man kana minkum ahda, daga cikin ku duk wanda ya koro hadaya, to fa innahu la yahillu min shay'in haruma minhu, ba zai warware wani abu ba wanda ya haramta daga gare shi hatta ya qadiya hajjahu, har sai ya gama hajjin shi. Ma'anar wannan magana, duk wanda ya koro hadaya daga cikinku to shi kenan zai ci gaba da aikin hajjin shi da umara a bisa kan salo na kirani, ba zai warware ihramin shi ba ya dawo ya aikata duk wani abin da ya haramta gare shi a lokacin da yake ihrami. Mun fahimta? Tunda ai in ka ɗauki ihrami akwai abin da suke haramta gare ka, in ka warware ka ida, ababen da suka haramta gare ka a can baya za su dawo su halatta gare ka. To sai annabi yake ce musu, duk wanda ya koro hadaya daga cikin ku to ba zai warware ihramin shi ba, zai zauna a ciki ya ci gaba da zama da wannan ihramin din har sai ya gama aikin hajjin shi. Za su yi kirani kenan. Wa man lam yakun ahda, Amma wanda duk bai koro hadaya daga cikin ku ba, wanda ya ɗauko niyyar aikin hajjin shi amma bai koro hadaya ba, yaya zai? To yanzu zai rikidar da hajjin ta koma umara. Za a canza ne, za a canza aikin hajjin, ya tashi daga aikin hajji a rikidar da shi ya koma umara. Wannan wanda bai koro mai ba kenan, wanda bai koro hadaya ba. To abinda mutum zai yi in ya mai da aikin hajjin shi ya koma umara, falyatuf bil baiti, sai ya dawafin ɗakin Ka'aba. An fahimta? Wa bis safa wal marwa, yayi dawafin safa da marwa, ma'ana yayi sa'ayi tsakanin safa da marwa. Wal yaqsur, sai ya rage gashi, ma'ana ya rage gashin kanshi, ba ya aske duka ba. Wal yahlil, sai ya warware ihramin shi. Mun fahimta? Da zaran ya gama umara, in ya gama umarar sai ya warware ihramin shi. In ya warware ihramin, thumma liyuhilla bil hajji, daga baya sai ya sake daga murya da aikin hajji. Idan an zo rana ta 8, ranar tarwiya, sai ya daga murya da aikin hajji. Wal yahdi, to sai ya yi hadaya. Yanzu tun da ya yi umara, bayan ya yi umara ɗin ya warware, ranar tarwiya ya sake ɗaukar niyyar aikin hajji, sai ya zamanto wanda irin aikin hajji yake nan, sai ya zamanto ya yi tamattu'i. An fahimci wannan? Wanda asali ya zo ne da niyyar mai aikin hajji, amma da ya zamanto bai koro hadaya ba, sai annabi ya ce a rusa hajjin, a maida shi umara. Ya yi umara aka ida sai a warware. Ranar tarwiya sai a ɗaga murya da aikin hajji, sannan sai a bada hadaya. Faman lam yajid hadiyan, wanda bai samu hadaya ba, falyasum thalathata ayyamin, to ya azumci azumin kwana 3 fil hajji, a cikin aikin hajjin nashi, ya yi azumin kwana 3. Wa sab'atan, ya yi azumin kwana 7, idan raja ila ahlihi, idan ya dawo wajen iyalin shi. Tilka asharatun kamila, sai su zamanto azumi guda 10 kenan, kamar yadda Alqur'ani ya bayani. To fa tafa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, annabi sallallahu alaihi wa sallama sai ya tawafi hina qadima makkata, lokacin da ya zo Makka, yana zuwa Makka sai ya tawafi. Mun fahimci wannan? Da ya tawafi din, wastalamar rukuna awwala shay'in, abu na farko da ya fara yi shine shafar rukuni din. Nan me yake nuni da rukunu? Idan an gane karatun baya ya kamata nan a fahimci me ya rukun. Me ya rukun? Alhajarul aswad. Sai ya zamanto abu na farko da yake hanya fara dawafi ya shahi ar-rukun al-aswad kenan, alhajarul aswad. Thumma sannan khabba thalathata atwafin, sai yayi sassaka. An fahimta? Thalathata atwafin, a zagaye uku na farko na dawafin shi, mina sab'i, daga cikin zagaye bakwai din da yake. An fahimta? A cikin zagaye uku na farko, wanda mun yi bayanin wanda a baya, a ciki yayi sassaka daga cikin zagaye bakwai da ake yi. Wannan wani dawafi ne? Wannan dawafi me ake kiran shi?
Tawaful qudum.
Tawaful qudum. Tawaful qudum. Tunda kaga ya ce me? Fa tafa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama hina qadima makkata, ma'ana tawaful qudum kenan. Yayi tawafu al-qudum. Tawafi iri nawa gare mu a cikin aikin hajji, ko kuma tawafi a musulunce iri nawa gare mu? Ha? Ba mu yi bayanin wannan a baya ba? A cikin wannan darasi ko wancan karatun umda, shi wancan ya zama mansuhi. A cikin wannan ba mu yi shi ba. Nau'ukan tawafi, muna da tawaf al-qudum. Tawaf al-qudum shine wanda ya zo da niyyar aikin hajji, ko ma'ana yana ifradi kenan, ko wanda ya zo yana qirani, sai ya yi mai, sai ya tawaful qudum. Yana zuwa Zai yi ɗawafin nan guda bakwai, wanda shi ne muke magana a kan shi a nan cikin wannan hadisi. Ɗawafi na farko kenan. Sannan akwai ɗawaful umra, ɗawafi na umra, wanda dole ne ka yi shi a cikin umara. Shi yasa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lokacin da ya ce musu warware aikin hajjin, sai ya ce falyatuf bil baiti, ka yi ɗawafin ɗakin Ka'aba. Wannan shi ake kira tawafu al-umra. Sannan muna da tawaful ifada, tawafi na gangarowa, wanda ake yi bayan tsayuwa a Arafa a ranar layya ko kuma bayan haka. An fahimci wannan? Wannan tawafu al-ifadatu kenan. Sannan muna tawaful wada', wanda yake tawafin bankwana. Ka gama aikin hajjinka, ka gama ayyukan hajjinka, zaka tahiyarka, sai ka yi tawafi na bankwana. Sannan muna da tawafun naziri. Kawai mutum ka yi ma Allah alwashin cewa zaka je ka yi tawafi. Ha? Ka yi tawafi cewa ka yi ma Allah alwashin zaka je ka yi tawafi. To wannan kaga tawafin ya wajaba ka je ka yi shi. Wannan tawafi ne na me? Na annazuru. Sannan muna da tawafu at-tatawwu', tawafi na nafila, wanda za ka yi a babin nafila haka, kamar yadda kake sallar nafila, ka yi tawafi na ainihin nafila. Wannan sai zama to nau'ukan tawafi guda nawa kenan? Guda shidda. To sai mu dawo kan tawaful qudum ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo yayi tawaful qudum, a cikin tawaful qudum din a zagayen uku na farko sai ya sassaka daga cikin zagaye guda bakwai da zai yi. Wa masha arba'an, yayi tahiya a cikin tawafin guda huɗu da suka rage. Wa raka'a, yayi ruku'i hina qada tawafahu bil baiti. Lokacin da ya gama tawafin ɗakin Ka'aba, sai ya zo ya raka'a biyu. Al-maqami wa raka'a, yayi ruku'i hina qada tawafahu, lokacin da ya yi da tawafin shi bil baiti na ɗakin Ka'aba. A ina yayi ruku'in? Inda al-maqami, a wajen matsaya, maqamu Ibrahim kenan. Mun fahimta? Raka'ataini, yayi raka'a biyu. Kun ga nan raka'a an ciro shi daga me? Daga ar-ruku'u. Sallah akan ce ar-raka'atul ula, raka'a ta farko, ko raka'ataini, raka'a biyu, wanda an ciro kalmar ne daga ar-ruku'u. Kaga ruku'i ai ba shi kadai ba ne sallah, amma kasancewar shi rukuni a cikin sallah, da kuma ana samun raka'a ne da samun ruku'i, sai a kira raka'a da sunan ruku'i, sai a ce ar-raka'atu. Wani lokaci ma zaka ji akan kira raka'a da as-sajada, kamar yadda ya zo a cikin waɗansu hadisai, fasajada sajadataini, sai ya sujada guda biyu. Ba ana nufin waccan sujada guda biyu din ba, ana nufin raka'a guda biyu. Waɗannan salulan naku masu hayaniya su da dama ana jin su cikin darussa. Thumma sarafa kenan nan yana magana kan me? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi raka'a biyu bayan tawafi. Da ya zo ya yi raka'a biyu din wajen tawafi, bayan ya yi da tawafi kai, a ina ya yi su? Ya yi su ne a wajen maqamu Ibrahim. Thumma bayan wannan in sarafa, sai ya juya baya. Fa'ata safa, da ya juya baya ya nuhi Safa, fa'ata safa, ya zo wajen Safa.
Muna da summa sallama.
Ha?
Summa sallama.
Kuna da thumma sallama? Ban yi ba.
ثم سلم فانصرف فأتى الصفا.
Thumma sallama fansarafa. Sannan sai ya sallami daga raka'a biyu din kenan. Fansarafa, sai ya tahi. Ko wansarafa, ya tahi. Ya huskanci Safa. Fa'ata safa, sai ya zo wajen Safa. Allah ya ce inna safa wal marwata min sha'airillah. Safa da Marwa suna daga cikin alamomin addinin Allah. Idan ka zo za ka fara sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, ko za ka fara, ana iya cewa tawafi, ana iya cewa sa'ayi. In ka zo da wanne za ka fara? Annabi sai ya ce masahabbai nabda'u bima bada Allahu bi. Mu fara da abin da Allah ya fara, cewa inna safa shine fa'ata safa, sai ya zo Safa. Wa tafa bis safa, yayi sa'ayi, ya fara da Safa wal Marwa, yayi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa sab'ata atwafin, zagaye guda bakwai.
Mun fahimta? Summa kaga yanzu inda umara ce kawai zai yi, yana gama umarar, yana gama Safa da Marwa, mi zai yi? Inda yana warwarewa daga umarar, da ya gama sai ya rage gashin kanshi ko ya aske gashin kanshi, shikenan ya gama umara. Mun fahimta? To amma sai ya ce summa lam yahlil min shay'in, annabi bai warware kanshi daga komai ba, ma'ana bai warware ihramin ba. Haruma minhu, bai warware kanshi ba, bai halatta ma kanshi ba wani abun da haruma minhu, wanda ya haramta ma kanshi da ɗaukar ihrami ne. Ma'anar wannan magana shine bai warware ihramin ba, ballantana ya halatta ma kanshi aikata ababen da suka halatta ya aikata. Mun fahimta? An fahimci wannan? Ko ba gane ba? Kun yi shiru. Muka ce mutum ya ɗauki ihrami, ba akwai ababen da za su zamantowa mahazurata kan shi ba? In ka warware ihramin, mahazurat ɗin na za su dawo maka mai ababe wanda suke ja'izat, wanda suka halatta. To shi lam yahlil min shay'in haruma minhu, bai warware ba abin da ya haramta gare shi a da, ma'ana bai warware ihramin ba, ballantana ya aikata waɗancan ababen da aka hana shi ya aikata. Hatta qada hajjahu, sai da ya gama hajjin shi, wa nahara hadiyahu, ya soke hadayar da ya koro yawman nahari, ranar layya, wa atafa ko wa afada, sannan ya malalo, fa tafa bil baiti, ya zo ya dawafi. Wannan wani dawafi kenan? Ha? Wa afada, tawaful ifada. Mun fahimta? Sai ya zo ya tawaful ifada. Thumma halla min kulli shay'in haruma minhu, sannan ya warware daga duk wani abin da ya haramta gare shi a da, ma'ana ya warware ihramin shi, ababen da suka haramta a kan shi a da ya dawo suka halatta gare shi. Wa fa'ala mithla ma fa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama man ahda, duk wanda ya koro hadaya, ma'ana duk wanda ya hadaya, wa saqal hadiya, kuma ya koro hadaya, minan nasi, daga cikin mutane, wa fa'ala, to ya aikata mithla ma fa'ala Rasulullah, irin kwatankwacin abin da annabi haka yi. Ma'ana duk wanda suka koro hadayan nan tun daga Zulhulaifa tare da annabi sallallahu alaihi wasallama, irin yadda annabi ya yi kirani bai warware ihramin shi bayan ya yi umara sai da ya gama ayyukan hajjin shi gaba ɗaya, to su ma haka suka yi. Shine ma'anar wa fa'ala mithla ma fa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama man ahda wa saqa al-hadiya minan nasi, wanda ya hadaya ya koro hadaya daga cikin mutane sun aikata irin kwatankwacin abin da annabi ya aikata sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To wannan hadisi al-Imam al-Bukhari rahimahullah ya rawaito shi a cikin Kitabul Hajji, babu man saqa al-badna ma'ahu. Muslim ya kawo shi a cikin Kitabul Hajj, babin da malamai suke mataki da babu wujubid dami ala al-mutamatti' zuwa ƙarshen babin. Al-allamatu al-faqih Muhammad ibn Salih al-Uthaymin yake cewa qawluhu fatamatta'a an-nasu ma'a rasulillah, a cikin hadisin ai ya ce wa ahalla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa ba da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa ahalla bil umrati thumma bil hajji. Bayan wannan me ya ce? Fatamatta'a an-nasu ma'a rasulillah sallallahu alaihi wasallama fa ahalla bil umrati ila al hajji. To tun daga nan sai ku sha layi, fatamatta'a an-nasu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallama fa ahalla bil umrati ila al hajji, har zuwa nan ila al hajji ɗin nan. Muhammad ibn Salih Uthaymeen ya ce kaza fi nusakhil umda, haka yake a cikin littafin umda, rubutun da aka samu na umda, allati bi aidina, littafin da na umda da suke a hannunmu. Sai ya ce walam najid kalimata fa ahalla. Kun ga kalmar nan mai cewa fa ahalla bil umrati, malai ce ba mu same ta ba fi sahihil Bukhari. Gaba ɗayan sahihil Bukhari mun bincike shi ba mu same ta ba, wala Muslim, haka mun bincika cikin Muslim ba mu same ta ba, wala fi ma nuqila anhuma fihima, haka abin da ma aka nakalto daga Bukhari da Muslim cikin sahihil Bukhari da Muslim ko a nan ba mu samu wannan kalmar ba. Wala ma'ana laha, ita wannan kalmar ba ta da ma ma'ana ne a nan wurin. An fahimta? Fala'allaha sabqatu qalamin, Aw za'idatun minan naqilina. Malam ce watakila alƙalami ne ya riga malam mai umda sai ya rubuta kalmar a bisa kan kuskure. Aw za'ida minan naqilin, ko ƙari ne na waɗanda suke naƙalto littafi. Akwai shi mai littafi, akwai masu naƙalto littafi. Malami zai iya zauna yana imla'i, yana shiftar littafin shi, ɗalibai na rubutawa, wani sai ya kuskure ya ƙara wata kalma. Mun fahimta? Ko kuwa ya rubuta littafin, idan ya rubuta littafin sai ya zamanto yana karanta mutane suna rubuta, wani wajen rubuta sai ya kuskure. Ko kuwa ya rubuta littafin ya yaɗu, mutane sun ɗauka, kowa ya kofi, wani ya zo wajen rekofi din, wajen kofi din sai ya kuskure ya ƙara wata kalma. Shi yasa malamai suke cewa annusahu musah, masu kofin littattafai sukan shahi littafi wani lokaci, wani lokaci su yi wani ƙari, wani lokaci wata kalma ta faɗi ko abin da ya kama da haka. Musamman ɗalibai wani lokaci wanda a da ba kamar yanzu bane, wanda za ga kura da buga littattafai. Idan malam ya zo yana jawabin shi, kowa yana da alƙalamin shi ne da takarda, yana rubuta, yana faɗa, mutane na rubuta. Ko da mujalladi 50 zai rubuta, haka zai zauna yana imla'i, kowa da alƙalamin shi da takarda ta yana rubutawa. Mun fahimta? Da haka aka kiyaye muna ilimin. To amma mu kuma yanzu ko da alƙalamin da zaka riƙe an gai fa'ida ka rubuta zai gagare ka. Amma misali idan ka ɗauka Ibn Hajar al-Asqalani, lokacin da yake sharhin Fathul Bari ɗin nan da kuke Fathul Bari, Fathul Bari, ba wai zauna ne yana rubutawa ba haka ga tabulo ya rubuta ɗalibai su kalla su rubuta. A zauna ne yana gai suna rubutawa, yana gai suna rubuta, yana gai suna rubutawa. Ko daga ƙarshe ƙarshen nan akwai ɗaliban da haka suke. Muhammad al-Amin Shinqiti, wannan tafsirin nashi Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'an bil Qur'an, ba wai zauna ne ya rubuta, hasili Shinqiti bai ma ya rubutu ba. In ya kamo maka layi daga nan, kahin ya ida mai yiwa ya sauko ƙasa. Duk wannan tafsirin da kake gani a kane yake zuba, ɗalibai kuma suna rubutawa. Shi yasa za ka ga a wannan lokacin ɗaliban da suka san menene ilimi, za ga mutum baya da lokacin gulma ko tsaya ɓata lokaci kan waɗansu ababe saboda bai ma samu dama ba. To amma in faraga rishin aiki ya yi ma yawa, dole ka zauna ka yi ta tsegumi, dole ka zauna ka ɓata lokaci kan abin da baka da bai dace ka tsaya ka ɓata lokaci a kai ba. Yanzu wanda yana sallar asuba aka shibga mai karatun Sahihul Bukhari, sai da rana ta sauko ana karatu, aka ce mishi kashe in 10 ta yi ko 11 ka dawo. Ya dawo 10 aka shibga mai Sahihi Muslim, aka ce kashe bayan azhar ka dawo. Da ya dawo bayan azhar aka yi mai Alfiyatu Ibn Malik da sharhin Ibn Aqil, aka ce bayan la'asar ma ka dawo. Da ya zo bayan la'asar aka yi mai Nailul Awtar, aka ce magariba ma ka zuwa yi, aka yi karatun Jarh wa Ta'dil, aka ce isha'i ma akwai. Yanzu abin da zai yi ƙoƙari in ya dawo, tun da karatun duk kuma so ake ya gane ya hardace. In dare ya yi, qiyamul layli na jiran shi, muraja'a na jiran shi, bincike na jiran shi, harda na jiran shi, baya da lokacin ya zo ya zauna gulma. Haka ne ko ba haka ba? Babu lokaci. Amma duk waɗannan ɗalibai da kuke gani a yau, wanda bai da komi sai ya shiga intanet ya ɗan rubuta wata jumla, in ya samu fatawar wani malami ya yi ta fitinar mutane da ita, malam wani ya ce kaza, baya da lokaci ne. Ɗalibi wanda ya kai ɗalibi na gaske, intanet ma ɓata mai lokaci take, sai dai a babin kusanto da ilimi. Yanzu akwai wanda na gaya, kamar yadda na taɓa gaya muku cewa ko huɗu ba a intanet suke cirowa. Littafai sun yi kura, an ƙaurace mai littafai, ko komai komai intanet. Kai baka da komai sai in Google ya yi kuskure, kai ma ka yi kuskure. Allahu ta'ala al-musta'an. To wanda ya rawaito wannan hadisi shine Abdullahi Ibn Umar, wanda tarjumar shi ta gabata a gare mu a cikin hadisi na 14. Babban abin da wannan hadisin yake tattauna a kai shine warware aikin hajji, warware aikin hajji a rikidar da shi a maida shi umara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dakhalatil hajju fil umra, ko dakhala al hajju fil umra, hajji ta shige a cikin umra. Waɗansu malamai gini kan wannan suka ce babu wani sauran ragowar ifradi a duniya, ka ce kai aikin hajji shi kadai. Mun fahimta? Suka ce ifradin an shahe shi. Waɗansu malaman ma suka ce a ifradi yahi. Waɗansu malaman suka ce tamattu'i yahi. Waɗansu malaman suka ce kirani ne yahi.
Ina ganin wannan matsalar da mun yi bayani akan ta a baya. Mun fahimta? To wannan yana bayani ne kan warware aikin hajji zuwa umara. To abin da ya shafi fiqhun da ke cikin wannan hadisi, idan muka dawo akan kalmar da muka ɗan yi magana akan ta cewa tamatta'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya tamattu'i. Muka ce abin da ake nufi da tamattu'i a nan, tamattu'i a yaren Larabci, haƙiƙanin abin da yake koma zuwa gare shi a nan shine qirani. Ibn Abdul Barr rahimahullah yake cewa wala yasihu indi an yakuna mutamatti'an illa tamattu'a qirani. Yace baya inganta a wajen shi a ce annabi ya yi tamattu'i irin na aikin hajji, wanda kai umara ka warware daga baya ka ɗauki aikin hajji. Ya ce wannan baya inganta, sai dai in ana nuyin tamattu'i na ƙirani, ya zamanto ana nuyin ƙirani ne shi ne aka kira da tamattu'i a nan. Ya ce li'annahu la khilafa bainal ulama anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lam yahulla ko lam yuhilla min umrati. Babu saɓani tsakanin malamai cewa annabi sallallahu alaihi wasallam bai warware umarar shi ba lokacin da hina amara ashabahu, lokacin da ya masa habbai umarni su warware umararsu, su lalata hajjinsu ta koma umara, ko kuma su rikidar da hajjinsu ta koma umara. Mun fahimta kamar yadda muka karanta a cikin wannan hadisin yanzu. Ai kaga da annabi ya gama umara bai warware ba, kamar yadda ya ce masahabban da ba su koro hadaya su yi ba, shi bai haka ba. Fa innahu aqama muhriman min ajli hadihi. Annabi ya zauna yana mai ci gaba da ihramin shi saboda me? Saboda ya riga ya koro hadaya ila mahallil hadi, har zuwa lokacin da za a kai hadaya a wurin yanke ta, a yanke ta yawman nahari. Wa hadha hukmul qarin la hukmut tamattu. Wannan shine hukmul qarin, hukuncin mutunan da ya kirani, la hukmal mutamatti. Wannan ba hukunci ba ne na mai tamattu'i. Kamar yadda Alqadi Iyad shi ma ya tabbatar da cewa nan abin da ake nufi da tamatta'a Rasulullah ana nufin tamattu'i ne na lugha. Bal Ibn al-Qayyim yana cewa wa qad tawatara anhu sallallahu alaihi wa sallam zalika. Mutawatiri ne cewa annabi tamattu'i, qirani ne ba tamattu'i ba. Wannan mutawatiri ne. Shi yasa malamai muhaqqiqai irin su Ibn al-Munzir, irin su Ibn Hazm, irin su Ibn Taymiyya, irin su Ibn Hajar, irin su Ash-Shawkani, irin su Ibn Baz, irin su Ibn al-Uthaymin, duk suka tabbatar da cewa annabi sallallahu alaihi wasallama nau'in aikin hajjin da yayi shine qirani, ba wai tamattu'i ba. To da tamattu'i da qirani wanne ne yayi? Wannan muka ce malamai sun tattauna akai, amma dai sahihiyar magana shine tamattu'i yayi qirani. Dan malaman da suka ce qirani yayi, suka ce saboda shine annabi sallallahu alaihi wasallam. Suka ce tunda shine annabi yake nan, wanda annabi yayi wanda ba shi ba ne. Suka ce sannan na biyu, Allah ne ya zaba ma annabi yayi wannan qirani. To abin da Allah ya zaba ma annabi, zaɓin Allah ya yi zaɓin kowa. Haka ne ko ba haka ba? Kaji wani ya ce gaskiya, saboda yanzu ana koro dalilan da suke goyon bayan wannan maganar ne. To amma malam suka ce a'a, tamattu'i yayi. Suka ce dan annabi da kanshi ya gurace ina ma dai a ce bai koro hadayan nan ba, da shi ma tamattu'i zai yi. Suka ce da ƙiranin nan yayi, annabi zai guraci ya rosa shi ya koma ya tamattu'i. Wanda ya ce gaskiya ne ya ce yanzu. Mun fahimta? Da annabi ya ce law istaqbaltu min amri mastadbartu lama suqtul hadiya. Da baya za ta dawo gaba, ya ce to da ba zan koro hadaya ba, saboda me? Dan ya samu yayi tamattu'i. Sannan suka ce kaga qirani aikin shi ne, tamattu'i kuma umurnin shi ne. Da aikin annabi da umurnin shi, suka ce umurnin shi ne gaba, umurnin shi shi ne gaba. Da haka magana sahihiya, alqiran tamattu'i ya yi shi. Shi yasa Ibn Qudama yake cewa qad amara ashabahu bil intiqali ila al afdal. Annabi ya yi masa habban shi umarni ne su bar aikin hajjin su, su aikata wanda shine mafi kyau. Fa innahu min al muhali an yanqulahum min al afdali ila al adna, wa huwa ad-da'i ila al khair al hadi ila al fadl. Yace abu ne wanda yake ba zai yi ba a ce sahabbai sun aikata abin da shine mafi falala, sai annabi ya ce a su bar mafi falala su dawo su aikata wanda darajar shi take ƙasa.
Tare da cewa annabi shine mai kira zuwa ga alkhairi, shine mai shiryarwa zuwa ga falala. Thumma akkada zalika bi ta'assufihi ala fawati zalika fi haqqihi. Kuma ya ƙara ƙarfafar da cewa tamattu'i yayi qirani ta yadda ya nuna damuwar shi kan cewa qirani ya kuɓe, tamattu'i ya kubuce, bai samu ya yi shi ba. Wa annahu la yaqdiru ala intiqalihi, sannan kuma ya nuna cewa, ya nuna damuwar shi kan ba zai iya barin tamattu'i ya yi qirani ba ya warware, saboda ya riga ya koro hadaya. Ya ce wa hada zahirud dilala. Wannan dalilan shi a bayyana suke wanda suke nuna cewa lalle tamattu'i ya yi qirani. To idan muka zo a gaba za mu ga cewa falamma qadima Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Makka, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo Makka, qala lin nasi, ya ce ma mutane, man kana minkum ahda fa innahu la yahillu min shay'in haruma minhu hatta yaqdi hajjahu, wa man lam yakun ahda falyatuf bil baiti wa bis safa wal marwa wal yaqsur wal yahlil. Wannan umara kenan. Umara ababe guda huɗu su ne umara. Na farko, ɗaukar niyyar ihraminka. Idan ka ɗauki niyya, ka ɗauki ihrami, wannan abu na farko kenan. Sai abin da yake biye da ɗaukar niyya ɗin na saka wanda mafi kyau, al'afdal ka saka fararen kayan nan, sannan da abin da ya shahi wanka da ake yi, sai abin da ya shahi turare da zaka sawa kahin ka ɗauki ihramin. Mun fahimta, ana magana kahin ka ɗauka, ba bayan ɗauka. An kar ka ɗauki ihrami babu zancen saka turare. Sai abin da ya shahi maganar sallah da malamai suke ga wannan duk yana biye da mai ihrami. Abu na biyu sai ɗawafi. Abu na biyu sai ɗawafi. Za ka yi ɗawafin nan da ababen da suke biye da shi na shahwar alhajar aswad, sumbantar shi, yin ɗawafi guda bakwai. In ka ida sai ka yi mai, sai ka zo ka yi raka'a biyu a makamu Ibrahim idan ta sauka gare ka. Idan wannan ba ta sauka gare ka ba, ka yi a wurin da ka samu a cikin masallaci. Bayan ka ida wannan sai mai, sai ka je ka yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa da irin siffar da ake yi da abin da ake karanta da sauransu. In ka yi da wannan sai yi gashinka ko kuma aske gashi gaba ɗaya, shikenan ka gama umra. Da haka umra in ba cinkoso akwai, ba mamaki a cikin minti 15 sai ka umra ka gama. Ba mamaki kana kai a cikin ɗan abinda da ya shahi in ka zo ga dawafin, sa'ayi, sallah da sauran, wannan baya da wani abu ne. To wannan in kuka ɗauka zuwa nan da ya ce wal yaqsur wal yahlil, nan an gama aikin umara kenan. A nan kaga ya ambaci fal yatuf bil bait na farko kenan, wa bis safa wal marwa wal yaqsur. To ina al ihram din? Al ihram din ya nutsi a inda yake cewa man kana minkum ahda fa innahu la yahillu min shay'in haruma minhu hatta yaqdi hajjahu. Sun riga sun ɗauko mai harama tun baya ta aikin hajji, sai dai yanzu kawai cewa ne yayi su rikidar da ita. Da haka ihrami hukuncin shi ya riga ya gabata. To sai aka zo ya ce thumma liyuhilla bil hajji, sannan daga baya ɗauki niyyar ya ɗauki aikin hajji, wal yahdi ko wal yuhdi, mutum yayi hadaya. Kenan wannan ya nuna mai tamattu'i yana mai, yana hadaya. Mai tamattu'i yana hudda hadaya. Faman lam yajid, wanda bai samu ba, bai samu mai ba hadiya, bai samu hadaya ba, to me zai yi? Falyasum thalathata ayyamin fil hajji wa sab'atan idza raja ila ahli. Ya azumin kwana 10, uku a cikin aikin hajji, bakwai idan ya dawo gida. Kamar yadda nassi a Suratul Baqara ya tabbatar da wannan, cewa mutum yayi thalathata ayyam fil hajji, a kwana 3 a cikin aikin hajji, wa sab'a yayi kwana 7 idza raja, idan ya koma gida cikin iyalai sai ya azumin kwana 7. Allah ya ce tilka asharatun kamilatun. Wanda wannan ijma'i ne tsakanin malamai, ko saɓani babu, cewa wanda bai da hadaya zai yi azumin kwana 10. Shi yasa Ibn Qudama yake cewa cikin Al-Mughni, la na'lamu baina ahli al-ilmi khilafan fi anna al-mutamatti'a idha lam yajid al-hadiya yantaqilu ila siyami thalathati ayyamin fil hajji wa sab'atin idha raja'a, tilka asharatun kamilatun. Yace babu saɓani tsakanin malamai, ko ba san saɓani tsakanin malamai cewa mai tamattu'i idan bai samu hadaya ba to zai bar sha'anin hadaya, Ya je ya yi azumin kwana 10, kwana 3 a cikin aikin hajji, 7 idan ya dawo. To yaya za ya yi azumi? Jumhurin malamai sukan ce za ya yi azumin shi na kwana 3 da ke cikin aikin hajji daga lokacin da ya ɗauki haramar hajji ɗin zuwa mai kahin yaumi Arafa. Waɗansu kan ce kahin mai ranar Arafa, wadda ita ranar Arafa ɗin nan sunna, abin da as sunna kada ka azumce ta. Mun fahimta? Abinda as sunna kada ka azumci ranar Arafa, saboda a ranar Arafa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai azumi ba. Shi yasa malamai suke cewa azumin ranar Arafa sunnatun fi haqqi man laysa fil mawqifi, sunna ce a cikin haƙƙin wanda baya can wajen aikin hajji. To da haka idan baka da hadaya, suka ce in ka zo wannan ranar kada ka yi azumi. Idan baka samu yi ba, in wannan ranar ta zo sai ka bari. Ranar sallah kuma babu mai, babu azumi, saboda haramun ne ka yi azumi a wannan ranar. To sai abin da suka rage ma cikin ayyamut tashrik, kwana 3 da ke bayan sallah. Waɗansu malamai kuma suna ganin kana iya ka yi a ranar Arfa ne, sai dai abin da a sunna kada ka yi, me in kai yayi. An fahimci wannan? To suka ce in ba ka yi ba daga lokacin ɗaukar haramarka zuwa Arafa, in ba ka yi ba gaba ɗai, ko ka yi saura amma ba ka yi da uku ɗin ba, in aka zo ranar sallah ba za ka yi azumi ba. In aka zo kwana 3 na bayan sallah wanda ake kira ayyamu tashriqi, sai ka yi azumi a cikin waɗannan kwanakin. Asali me hukuncin yin azumi a cikin waɗannan kwanakin? Ha? Asali baya halatta mutum ya azumi a cikin waɗannan kwanakin, saboda kwanaki ne na sallah, ayyamu aklin wa shurb, kwanaki ne na a ci a sha da ambaton Allah. To amma hadisi ya zo cikin Sahihul Bukhari, hadisin Aisha take cewa ba a yi ma kowa sassauci yayi azumi cikin waɗannan kwanakin guda 3 sai ga me? Sai ga wanda yake bai samu hadaya ba. Kenan tunda hadisin nan ya nuna an yi sassauci ga wanda bai samu hadaya ba, tunda hadisi ya riga ya zo shikenan babu zancen magana kuma. Sai kai waɗannan, kana iya kai waɗannan kwana 3 ɗin, kai kwana 3 ɗin ayyamut tashriqa ne. In kuma ka riga ka yi duka a baya to shikenan. In kuma ka yi saura, tunda kana iya kai saura ka bar saura sai bayan sallah. Mun fahimta? Kana iya ka yi su a jere ko ka yi su a daban-daban. To amma kwana 3 ɗin da ya kamata ka yi a cikin aikin hajji sai baka yi su ba. Idan ya zamanto baka yi su a cikin aikin hajji ba gaba ɗai, to yanzu za mu duba me yasa baka yi ba. Idan uzuri ne, kana da wata lalura ce, to da la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, baka da zunubi. In ka dawo gida sai ka yi 10 ɗin gaba ɗaya. Amma idan ya zamanto baka yi ba, aka bincika me uzurinka, aka ce kawai kasala da son jiki shi yasa baka yi ba, to a yanzu kana da zunubin ka jinkirta su baka yi su ba. Kana da zunubin ka jinkirta su baka yi su ba, amma ba su faɗi ba, suna nan a wuyanka. Tayyib, in ka jinkirta su da gangan ba da uzuri ba, za a ce sai ka sake yin fidiya ko ba za ka yi fidiya ba maimakon wannan jinkiran? Shine Usaimin yake cewa, ya ce malaman fiqh akwai ban mamaki gare su. Yace wanda saboda rishin hadaira aka dora mai azumi, kuma sai a ce in bai azumi kuma a ƙara mai abin da bayar din kuma a ƙara mai shi. Yace wannan yana daga cikin abin ban mamaki na malaman fiqh. Yace sahihiyar magana shine ba za a ce wata fidiya ta sake hawan shi ba, sai dai yana da zunubin ya jinkirta, amma dole ne ya ainihin ya ramka su. To ya ce fa tafa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hina qadima Makkata wastalama ar-rukna awwala shay'in thumma khabba thalathata atwaf min as-sab'i wa masha arba'an. Wannan da ijma'in malamai cewa wannan tawaful qudum ne ake ma haka. Wannan sassaka dai ana yin ta ne a cikin tawaful qudum. In ka zo tawaful ifada ko ka zo tawaful wada, baka wannan sassaka da ijma'in malamai, kamar yadda su Imam Nawawi da su Ibn Qudama da su Ibn Abdul Barr suka nakalto ijma'i akan wannan. To wannan duka da yana daga cikin ababen da wannan hadisin yake Karantar da mu. Kamar yadda yana daga cikin ababen da wannan hadisi din yake karantarwa, ya karantar da mu abin da ya shahi raka'a biyu da ake na dawafi, abin da yake al-afdal wanda ya falla shine ka yi su a wajen maqam Ibrahim, kamar yadda ya zo a cikin hadisin cewa annabi ya yi su bayan maqam Ibrahim. Ibn Abdul Barr yana cewa wa ajma'u aidan ala anna at-ta'ifa yusalli ar-rak'atayn haythu sha'a min al-masjid wa haythu amkanahu, wa annahu in lam yusalli 'inda al-maqam aw khalf al-maqam fala shay'a alayhi. Yace duk malamai sun yi ijma'i cewa mai dawafi in ya yi da dawafi yakan yi sallar raka'a biyu inda ya ga dama daga cikin masallaci, inda ta sauka gare shi, ko da bai samu ya yi su a wajen maqam Ibrahim ko bayan maqam Ibrahim. Amma abin da yake al-afdal, wanda yake falala, wanda yake tunda shi ne aiki Annabi sallallahu alaihi wasallama, to sai ka yi su a maqam Ibrahim in ta sauka. To ana akwai wani kuskure da mutanen mu suke neman wannan falala da wannan sunna mustahabbiya, sai ta sa mutum ya aikata haramu. Mun fahimta? Kaga an je gyaran gira rasa ido. Falala ce kake so ka samu ta ladar mustahabbi, sai ka zo ka tura wannan, ka tunkuɗa wancan, ka rungumi wancan da sauransu, ka saba ma Allah kayan ka aikata wannan. Kaga dar'ul mafasid aula min jalbil masalih. Ka kuɓuta daga wannan zunubin da cutar da musulmai. Da annabi ya ce al-muslim man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Ka kuɓuta daga cutar da musulmai ɗin nan, yayi ka je ka cutar da su don ka samu wannan falala. Kun san wani lokaci a irin waɗannan ababen fahimtar addinin mutum take bayyana. A cikin irin waɗannan ababen, in kana so gane mutum ya fahimci addini ko bai fahimci addini ba, to bari irin waɗannan ababen su gitto. Mutum ne yana zaune yana karanta Qur'ani, sai aka ce wani taso ga wani can ya mutu da Allah, ana son kai mai sallah. Sai ya ce a Qur'ani nake karatu. Ce Qur'ani kake karatu? A ce eh. Ce to akwai abin da ya Qur'ani ne? In gawarka ta yi Qur'ani to faɗa min. Yana gayin wannan to sai kai gaba da wannan jahili bai san, bai da fahimtar addini. To sai mu zo hadisi na gaba. Malai ce an Hafsata zaujin Nabi sallallahu alaihi wa sallama annaha qalat ya Rasulullah ma sha'nu an-nasi hallu min al-umra wa lam tahilla anta min umratik? Faqala inni labbattu ra'si wa qalladtu hadi fala ahilla hatta anhara. An karɓo daga Hafsa, ɗaya daga cikin ummahatul mu'minin, ɗaya daga cikin iyayen mu'minai, zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallama. Zauji, azzauju, ba ce zaujatu ba. Wannan shine asalin gangariyar larabcin. Azzauju, akan ce ma namiji zauj, akan ce mace zauj. Wa qul ya adamu uskun anta wa zawjukal jannata. Kaga bai ce wa zawjatukal jannata ba. Asali malamai suka ce wannan ta'un din yanayi ne ya bayar aka sata, kamar a babin rabon gado. Kaga rabon azzauju da rabon azzaujatu ba guda ɗaya ba ne. To idan ya zamanta duka zauju zauju ne, ya za ka yi ka tantance? To sai aka ce wannan tunda ita mace ce bari a sa mata ta'ul marbuta, sai aka ce azzaujatu. Wannan kuma aka bar shi azzauju ɗin shi, dan shi daman asulin shi namiji ne, bai buƙatar ƙarin ƙarfi. Ita kuma ita ce da'ifiya, sai aka yi mata aljaburu, sai aka yi mata aljaburu. Aisha, Hafsa, ɗaya daga cikin iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallam, take cewa ya Rasulullah, ya manzo Allah, ma sha'anun nasi, me ya sha'anin mutane, me ya samu mutane, ko me ya faru ga mutane, ko menene ya sa su mutane hallu min al-umara, bayan sun yi umara sun warware ihrami, walam tahilla anta min umratika, amma kai baka warware ba, amma kai baka warware ba. Fa qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inni labbattu ra'si, ya ce ni na yi talbidan kaina. Me ya at-talbid? Shine cikin gashin kanka, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da gashi, mun fahimta, yana da gashi mai yawa. To da zai shiga aikin hajji, zai balaguran aikin hajji, sai ya zamanto akwai sinadarin da yasa wanda yasa gashin ya harhaɗe wuri guda ta yadda ba zai tahiya yana warwatsuwa ba, shine at-talbidu. Mun fahimta?
Ta yadda gashin zai dambale ba zai warwatsu ba. Yace to ni na riga na yi talbidin kaina. Wa qallattu hadi, sannan na riga na samu hadaya ta alama. Taqlidul hadi, abinda a taqlidul hadi shine a sa ma hadayar da ka koro, a sa mata alamar da ke nuna wannan hadaya ce. An fahimci wannan? Akwai ko a saƙa wani abu a saga wuya kamar da zai zo gare mu a gaba, ko a sa takalmi misali, wanda da an ganta alama ce, alama ce da ke nuna wannan dabba ta hadaya ce. Sa wannan alamar yana da fa'idodi da yawa. Daga ciki ana gane kenan kaga ko da ka so ka gitta mata ka san da wannan dabba mai daraja ce, an koro ta ne saboda ibada, kana gane cewa wannan dabba ce ta hadaya. Yace fala ahilla hatta anhara, hatta anhara. Da haka ba zan warware ihrami na ba har sai na yanka dabba ta, ma'ana sai na soke dabba ta. Wannan hadisin Imam al-Bukhari ya rawaito cikin Kitabul Hajj, babu tamattu'i wal qiran wal ifrad bil Hajj wa fasakh al Hajj liman lam yakun ma'ahu hadi, da kuma babu fatil al qala'id lil badni wal baqar, wa babu man labbada ra'sahu 'inda al ihram wa halaqa ko wa halaqa, da kuma Kitabul Maghazi, babu hajjatul wada, da babu talbid. Haka Muslim ya rawaito kitab al Hajj. Wanda ta rawaito wannan hadisi ita ce Hafsa radiyallahu anha, ya ce ga Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Abinda yake cikin wannan hadisi na ainihin fiqhu, abu na farko yana nuna mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi kirani. Wannan hadisi yana da cikin hadisan da ke tabbatar cewa Annabi kirani, tun daga shi ya ce labbattu ra'si wa qallattu hadi fala ahilla hatta anhara. Sannan na biyu, malamai suka ce wannan hadisin ya nuna iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka zo tare da shi, matan shi, sun yi tamattu'i ne. Tun daga shi har Hafsa tana ce ma Annabi, ya akai mu mutane ko ya akai mutane duka sun warware ihramin su daga umara, amma kai baka warware ba? Mun fahimta? Kaga inda ita bata warware ba, da ai ba za ta yi mamakin wannan yakin ba, saboda ita ta warware. Kina wannan sai nuna ta yi tamattu'i ne. An gane? Sannan wannan hadisin yana nuna mustahabbancin at-talbid. Mun fahimta? Ga mutumin da yake mai gashi. Kaga mu irin namu mutane su dama wannan al'amarin su, gashin ka ba wani damuwarka da zai kuwa abun nan. An fahimta? Ba amma su Annabi sallallahu alaihi wasallama a ɗabi'ar mutanen shi da al'adar mutanen shi, za ga maza suna barin gashi, wanda har yanzu akwai ƙabilun da za ga al'adar su ce maza suna barin gashi. Amma yanzu a ƙasashen mu, musamman dai a ƙabilun mu na Hausa, Zabarma da sauransu, da mafi yawan ƙabilun mu, kana barin gashi babanka zai fara addu'a. Ha? An fahimci Hausar? Kana barin gashi tsoho zai fara addu'a dan ya san ka lalace. Za a ce wani ya lalace, ya zama mace, ya bar gashi, tunda alama ce ta fasikai a nan ƙasashen mu. Amma ko a nan ƙasashen mu akwai ƙabilun da an san suna barin gashi, wanda su ya gansu ba ya musu ɗaukar fasikan, saboda su wannan an san me al'adar su ce, al'adar su ce. To da haka idan a wannan ga masu gashi kenan sai su yi at-talbid, wannan sunna ce. Sannan kuma mustahabbancin a sa hadaya a yi mata qilada. Asalin al-qilada shi ne abin da ake rataya ga wuya. Mun fahimta? Shi yasa Imamun Nawawi yake cewa fihi, kamar yadda yake cikin sharhin Sahih Muslim, a cikin wannan hadisi akwai istihbabu talbid, mustahabbancin talbidi, wa taqlidil hadi, da sama hadaya alama, wa huma sunnatani bil ittifaq. Waɗannan sunnoni ne da ainihin ittifaqin malamai. To a nan hadisin kun ga Annabi ya ce fala ahilla hatta anhara. Malamai suka ce asuli babu alaka tsakanin soke dabbar ka ko yanke dabbar ka da warware ihraminka, sai a cikin sha'anin wanda ya koro, a cikin sha'anin wanda ya koro hadaya. Tunda tahalluli, warware ihrami wanda yake kamili, yana faruwa ne da jiwar jamratul Aqaba, da yin aski ko rage ko saisayewa, da kuma tawafi wanda yake tawaful ifada, da tawafin da yake tawaful ifada. Wanda ya talbidi, jumhurin malamai suka ce abinda an wajibin shi ya aske kanshi in ya gama aikin hajji. Mun fahimta? Shine wajibin shi. Kamar yadda Ibn Battal yake cewa Wa jumhur ulama ala anna man labbada ra'sahu faqad wajaba alayhi al-hilaq kama fa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa bidhalika amara an-nas Umar, وبذلك أمر الناس عمر بن الخطاب وابن عمر، وهو قول مالك والثوري والشافعي وأحمد وإسحاق وأبو ثور. Waɗannan duka ita ce fatawarsu. Tayyib. Yana daga cikin abin da wannan hadisin yake karantar da mu cewa mutane sun karɓi maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya musu na cewa su warware ihraminsu, su warware, ma'ana su rikidar da hajjinsu ta koma umara. Wannan sun yi ma Annabi biyayya a kai sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Za mu zo insha Allah hadisi mai zuwa mai bayanin ayatul mut'ati fi kitabillah. Za mu ga sabab ɗin da ni yasa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi sahabbai su yi tamattu'i na aikin hajji, abun yi musu nauyi da farko. Mun fahimta? Wannan bayanin zai zuwa gaba insha Allah ta'ala. Sannan kuma na daga cikin ababen da wannan hadisi din yake nunawa, ya nuna cewa mace takan tambayi malami. Ya halatta mace ta tambayi namiji fatawa, sai in akwai fitina, to wannan sai a hana a ba, saboda me? Saboda babi ne na fitina. To sannan kuma wannan hadisin yana daga cikin ababen da yake nuna cewa idan ka saba ma mutane, in kana da uzuri ko dalilin da yasa ka saba musu, to kada ka bar su cikin duhu. Mun fahimta? Sai ka gai dalilin. Kaga yanzu Hafsat abin ya daure mata kai, ya kai mutane sun warware amma Annabi bai warware ba, sai ya gaya mata sabab din da ainihin dalili. To ina ganin lokaci yana kure muna, a ne ya kamata mu kwana. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.